Kasan Brother Ibrahim, shi yanda rayuwa ke, in an yi maka ka yi, in an taba ka ka taba, ko ba shi ba ne? Wanda kuma bai son ka taba shi kuma shi ya ƙyale ka, ko ba haka ba ne?
Haka ne, Brother Fuad, wato duk wanda ya maka sai ka masa, wanda ya maka kayan kara sai ka masa kayan kara, wannan haka yake.
Gaskiya ne. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Duk inda kuke saurara muna ce muku welcome. Za mu yi ci gaba da wannan open discussion da muka yi last week. Mun yi magana kunci few days ago tsakanin Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu, Chief Imam, shugaban musulmai na ƙasar Ghana, da danshi mai suna Sheikh Yahya Amin. Kamar da kuka gan an rubuta title nan, al'umman musulmai cikin Ghana da wajen Ghana duka suna fata, suka ce wai suna sun deserve peace, zaman lafiya da zumunci mai ƙarfi tsakaninsu. Brother Ibrahim, kakan baba da daɗe zumunci dai ya zama very big importance kenan, ko shi kuma ba haka ba ne?
A Brother Fuad, ai zumunci tsakanin ɗa da uba wannan ma abu ne wanda dole ne ya kasance, domin mahaifi ba abun wasa ba ne. Ɗa dole ya girmama wato mahaifinsa kuma ya ba shi hakkokinsa na matsayin mahaifi.
Brilliant. To, da muka kare magana mu last wato episode na wannan shiri, Brother Ibrahim, na samu sako kala-kala an turo, mutane na ba da nasu ra'ayi da fahimta. Wasu da suka saurari shiri kai tsaye sun ba da nasu take, wasu kuma daga baya sun ba da nasu take kan wannan maganan zaman lafiya tsakanin da da uba a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu da kuma Sheikh Yahya Amin, shi kuma doktor ne. Kagan doctor ya wato yari ne kuma doctor, ya karanta da doctor. Ka san kamar tsakaninsu nan akwai alhairi sosai kenan, ilimin ya yi aiki, domin ka duba baba doctor da kuma doctor. Ka san wannan dai a gotta give it, ya kama ba shi credit, Chief Imam, ba Sheikh Yahya Amin kuma credit. Brother Ibrahim, wasu ma sun yi ƙoƙari sun samo kai kuma yadda za su reach out to you, wasu sakonnin da suka rubuto, wani ya kai gare ka. Don Allah ka cire muna cikin sakonnin nan ɗaya ka jefo me suke fada wasu masu sauraro game da wannan bidiyon da Sheikh Osman Nuhu Sharubutu ya yi game da danshi Sheikh Yahya Amin, wanda yana yawo ya nuna ɓacin rai, ya ce danshi ya yi laifi, a kawo shi ya zo ya gane laifin shi. Bidiyon ya shigo Najeriya, ya shigo Bauchi, mun yi magana kan shi briefly, amma me mutane ke fada bayan mun gama shirinmun nan? Ka karanta cikin maganarsu ɗaya biyu ya so mu engage with the listeners. Na'am.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, saƙonni sun shishigo bayan wancan program ɗin da muka yi game da Chief Imam daga Ghana kenan, shugaban musulman Ghana, da shi da ɗansa Sheikh Yahya Amin. Wato daga cikin saƙonni, idan muka ɗauki wanda ya shigo ta ɓangare na wuri na kenan, za mu duba na wani mutum ɗaya wanda ya ɗan ɗauki hankali na, kuma na san kai ma zai ɗan ɗauki hankalinka a game da abin da ya rubuto. Ya rubuto dai saƙon da harshen Turanci ne, inda yake cewa, "Hello, Brother Fuad and Brother Ibrahim. I just saw your players of your program concerning Chief Imam. Let me help you with some little information about the issue. The issue is all about Sheikh Yahya Al-Amin and Sheikh Abdul Wadud. It's not directly between Chief Imam and Malam Yahya Al-Amin. To cut the long story short, it started when Malam Abdul Wadud started constantly going to Chief Imam, and Malam Yahya did not feel safe by seeing him around the old man. And you know what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says about the jealousy about Malams is so strong than how it is between women. So Malam Yahya started throwing some jams against Malam Wadudu.
to the extent of saying you can't fight your father and you come to try to take another person father. Malam Wadudu complained to Chief Imam, and again he used another word like when you did a son of Aigbe become Shehu, and the matter come to the Chief Imam again. Then Chief Imam calls the two of them and talked to them. Malam Yahaya refused to listen, and later some people started putting on more fire to the Malam Yahaya that Malam Wadudu wanted to become the next Chief Imam. That is why he is coming to the Chief Imam. Then Malam Yahaya stopped going to the Chief Imam and started going to Funk of Jallo fraternity, which he knows kind of tension between the Chief Imam and the children of Jallo. That is the problem. To, Brother Fuad, nan dai shine ƙarshen saƙon wannan wanda ya turo a game da wannan ɗan saɓani tsakanin shi Chief Imam da kuma ɗansa. Me za ka ce a game da wannan saƙo?
Thank you so much. Mun gode maka, Brother Ibrahim, da ka karanta wannan sako da kuma saƙon ya girgiza ni. Wa'inda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, saƙon da ka karanta, me shi ya ce wai matsalan ba tsakanin Sheikh Osman Nuhu Sharubutu da kuma Sheikh Yahya Lamin ba ne. Wai ba tsakaninsu ba ne. Wai directly no. Wai tsakanin Sheikh Abdulwadud da kuma Sheikh Yahya Lamin, wai tsakaninsu matsalan yake. In ji mai shin ya ce, wai farko Sheikh Abdulwadud wai ya samu matsala tsakanin shi da Malam Mai Kano Jallo. To baban shi kenan. Amma da ya samu matsalan, sai ya maso kusa da Chief Imam. Ka gane, da ya maso kusa da Chief Imam kuma, wai sai da na Chief Imam, babban almajirin shi Sheikh Yahya Lamin, in ji mai saƙon, ya ce wai sheran shi ya bata, ya firgitar da shi, domin da shi Sheikh Wadudu ya maso kusa da Chief Imam, wai shi suka yi close, kamar ya samu shiga, ya zo abin alaka ya yi ƙarfi su guda. To wai she shi Sheikh Yahya Lamin, in ji mai saƙon, wai shi yana gan kamar za a shiga gaban shi kenan, bi ma'ana shi yana nan zama da baban shi. Shi Sheikh Wadud, shi da baban shi daga can suka samu matsala, shi ya zo nan kuma zai ƙwace ma shi baban shi. Ka gane? In ji mai saƙon ya ce wai according to Yahya Lamin, wai Sheikh Yahya Lamin ya ce shi ba za ka, wai ya jefa wannan abaicin, in ji mai saƙon kenan. Sa'an nan kuma ya ce wai Sheikh Wadud yana dabara ne domin ya shirya anya wata rana in ba Chief Imam, shi ya zo ya kasance yana neman wannan kujera na Chief Imam na. In summary dai shi ne saƙon da mai shi rubutu, ko ba haka nan ba ne?
Yes. Haka ne, Brother Fuad, haka ne.
To, Brother Ibrahim, wannan abin da mai shin ya rubuta gaskiya ya yi kama da jita-jita wurin shan shayi. Ya yi kama da jita-jita.
Ba gaskiya ba kenan magana.
Ina shakka wannan magana. Ga dalili. Brother Ibrahim, kaga wannan based on maganan wanda ya saƙon ga shi yana gan kamar ya shaida kenan, ya ji abin da kunni shi. To ina ya ji? Sheikh Yahya Lamin mutum ne da yake yana magana publicly duka, akwai record fa, ana kiran shi wurin jama'a, yana zuwa buƙata ya yi magana. Shi yasa ya kamata da irin wani bakan ga mai shin da ya turo saƙon shi ya attach da irin wannan maganan nan, ko da audio ko video. Ka gane ko audio ne ko video, gashi nan ana fadiwa Sheikh Yahya Lamin yana wannan magana.
Ya kuma ce wai batu wani Aigbe, ya za a yi diyan Aigbe ta zo ya zo zama shehu, wani abu to that extent, wai Sheikh Yahya Lamin ya jefa ma Sheikh Abdul Wadud wannan maganan nan. Wannan kuma kaga saƙon ga kawai mai shefa da ciki, ni ban taba ji ba, ban samu wani audio ba, ban ga wani video ba. Kuma Sheikh Yahya Lamin, na farko abin da yasa na doubt wanda ya turo wannan saƙon, ba yaro bane fa, ka fahimce ni? Ba yaro bane. Mutum ne da yake yana tafiya za shi wurin 9 years. Ka san ba yaro bane. Ko yaro ne?
Gaskiya. Ba yaro bane.
90 za shi 9 years, ba yaro bane. Who knows, maybe ma ya wuce 9 nan, amma na san dai ya manyanta, ba yaro bane. Wannan abin da mai shin yake cewa Sheikh Yahya Lamin ya fada, I don't buy it. Domin in ka duba intelligence shi da yadda yake magana da ilimin shi, ko da zai wani magana ba zai fito yi magana raw kamar yadda mutumin ga ya turo saƙon nan ba. Ina doubt wannan maganan da ya faɗi na. Amma in dai ya fada, in haka kuma aka yi, kagan ba za mu yi magana mai zurfi kan abin da muka ji cikin wannan saƙon ba, shi dai an kawo audio, an kawo video, an tabbatar kamar gashi nan an yi. To, ya ce kuma wai bayan Sheikh Yahya Lamin ya jefa wannan maganganu zuwa ga Sheikh Abdulwadud, wai Chief Imam ya kira Sheikh Yahya Lamin, ya kuma kira Sheikh Abdulwadud, wai ya zo yi musu magana. Amma ka ji wanda ya saƙon nan, wai amma Sheikh Yahya Lamin sheki ji. Kaga nan ya gwada kamar mai shi yana da ɓangare. Ka gani? Ko ba ka lura ba? Domin da ya ce wa an kira su biyu na an musu magana, amma shi ya ce Sheikh Yahya Lamin ya ki ji. Wurin nan na da matsala da wannan maganan nan. Ka gani? Abin da ya sa nake da matsala da wannan maganan nan, ya ki ji, in which way ya ki ji, me ya yi kake cewa ya ki ji? Domin kaga in ka ce ya ki ji, bi ma'ana maybe shi ya gama malamin shi bai yarda da maganan ba, ko dai a'a, ya rubuta mishi wani abu ya ce bai yarda ba. Amma me yasa ya ce ya ki ji? Ko dai shi tunanin shi ne yake mishi haka nan? Abin da yasa nake reject irin wannan maganan nan shine me? Shi Sheikh Yahya Lamin, dare da rana har yau ga da muke magana, duk lokacin da yake present, in the presence of his malam, sheikin shi, baban shi, Chief Imam Dr. Usman Nuhu Sharubutu, za ka ga yana dunkule jikin shi ne, yana nuna ladabi to the maximum. Ka fahimce ni? Yana nuna ladabi ne to the maximum. Kuma ba wani lokaci ɗaya da aka taba samun shi wai malamin shi, baban shi, Chief Imam ya yi magana zai mai mishi martani ko ya jefa mishi magana back. Ban taba witness ba, ban taba ji ba, ban taba gani ba. To, ire wanga abin nan, based on track record na Sheikh Yahya Lamin, za ka gan kamar wannan saƙon nan akwai kura ciki. Brother Ibrahim, na sai na bari mu ji bakinka sannan mu ci gaba. Na'am.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, ka san wato shi idan har mutum zai rubuta saƙo ko kuma irin abin ya shafi na manyan giwaye ko manyan mutane dai a community ko a ƙasa, to da ka ga dole akwai kowane ɓangare suna da wato magoya bayan su. Tunda shi kaga wanda ya rubuto wannan saƙo ɗin bai nuna specification nashi na ina wani ɓangare yake ba. Shin yana tare da Sheikh Yahya Amin ne ko kuma yana ɓangaren wato Sheikh Wadud ne, ko kuma a shi neutral person ne, baya tare da kowa? To amma kaga daga cikin rubutunsa da ya rubuta akwai wasu magana kamar ni kaga da ke na karanta ban gane meye wajen da yake cewa "When the sons of Aigbe become the Shehu."
Aigbe, to Aigbe nan wasu kabila ne daga Ghana.
Kaga wannan kalma
Wannan kabilan nan, Brother Ibrahim, sai cikin zangonninmu Ghana kaman wani kabila ne da ana wato kallon su masu turu-turu, wansu a al'adunsu na
Wato masu bautan gargajiya.
Na'am, aka ake kallon su a da.
Aka gani cikin zamanin jahiliya
kenan. Wanda ba su karɓi addini kaman da wuri da wuri ba kenan, kaman addini bai shiga cikin su da wuri ba.
Shine ko da yake zamanin nan da muke cikin, zaka gan gaban manyan maluma kuma an samu wani ka gan shi umman shi Aigbe ne, baban shi kaza ne, amma ka gan zamanin jahiliyan nan wani kallon da ake musu kenan. Ka gani, shi yasa cikin zangonnan nan wani abu ne da yake in aka faɗi maka kaman kai Aigbe ne ko iyayenka Aigbe ne, she yana nan ne kaman wani wato kaskanci ne based on fahimtar jahiliyyar nan, kamar wani ka gane?
Yes.
Wato dai kama ce ba kaman kai wato dangin mai sumburbura wanda suke bautan turu da sauransu.
Yawa ya Turu.
Ka gani? To shi yasa shi kuma in aka faɗi mishi aka ce wai Sheikh Abdul Wadud, suka jefa mishi magana suna zance wai shi diyan Aigbe, to su kuma wannan attempting da suke son su yi kenan, which is zamanin jahiliyyar nan kenan ake wannan fahimta. Abin da ni na gane cikin abin duka kenan. Na'am.
Bari dan mu elaborating, kamar mu yanzu a Najeriya, ina so na putting ɗin abun ne yanda mutane za su fahimta, kuma in haka ne, Brother Fuad, sai ka ce mun eh. Mu kamar yanzu a Najeriya, idan akwai mutanen da ake ce musu ƙabilu, wato in ka ji an ce mutum ƙabila, shine kamar wasu yarurruka ne waɗanda su ba mene ba Fulani ba ne ba kuma Hausawa ba ne. To wa'annan ƙabilu biyu su ne za ka ji suna kiran wasu ƙananan ƙabilu, wasu ƙananan yarurruka ƙabilu. Kaman a Bauchi inda nake, za ka ji ana cewa Jarawa, yaren Jaranci, akwai Sayanci. To duka wa'annan ƙabilu ɗin kaman sun musulunta, su wa'annan Fulani da Hausawa ɗin su suka mene musuluntar da su. Da kaman suna shan giya, suna wasu gargajiya, suna bautan wasu irin kaman turu, kamar yadda ka faɗa, tsafe-tsafe. To su Fulani da Hausawan su suka karɓi iyayensu suka musuluntar da su, wa'anda ba su daɗe ba, ba su ɗauki shekaru ba. To shine idan Bahaushe ko Fulatani dai kira su kamar Sayawa, sai ka ji yana cewa ai wa'annan ƙabilu ne. Eh, to ƙabilun wato ƙananun wasu yarurruka ne, bara dai a ce masa cin mutunci ne ko ƙasƙantarwa ba ne, amma dai ta wani ɓangare kuma kamar dai an ɗan rage musu kima ne. To maybe shi ma wancan mutumin ya amfani da wannan yaren, wannan sunan ne, kamar yanda na misalta wa'annan Hausawa suke yi da ƙabilu, ko kuma, Brother Fuad, akwai bambanci?
Ina ce ka fahimci maganan da kyau, ka fahimci yana nan dai ne dai wani ya riga ya ka a wato shiga musulunci. To su Agbawan suna cikin wato a cikin Ghana yana nan ne kamar yadda ake yada wani magana ce wai mutanen Ibo suna cin naman mutane, suna kaza, ka gane ko? Wasu abubuwan da yake na kazantan da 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 da. To shi kuma Aigbawan ana musu iri wannan kallo da wasu abin da suke yi, domin in ka zo suna da traditional belief sosai wurin bautan turu, akwai da yawansu. Ina ce yanzu Ghana ma in ka zo, in kana neman tribe da suka maintain wannan bautan turun na Ghana, shi kamar Aigbawan nan suna gaba-gaba cikin wannan beliefs na traditional beliefs. Sai sa da an danganta ka da wannan, an ce Aigbin nan, to kaga ana gwada maka asalinka kaman asalinka kazanta ne, asalinka ba wani asalin wani abu dai negative, put it that way. Shi ne abin da ake so a tunasar da mutum in aka danganta ka da wannan abin, which is again zamanin jahiliya ne, domin da yawa wannan perception nan bai da value. In kai binciken ka, za ka gan kaman duka abin da za ka ce wai ga wani Aigbe yana yi, to wato kabilun duka kowa za ka same shi da ire wannan abin, in yau ya bari, jiya ma ya yi. Sai sa wani abu ne da yake ni ya kan gaban aiki da shi. Na'am, go ahead.
To, Brother Fuad, kaga dai yanzu kaman da mu ce koma hakan yake, su wayannan manyan maluma ɗin, wato ko da yake wannan dama mun faro bayanin kaman shi Chief Imam da shi da wannan ɗansan.
Wato ana ganin kaman akwai ɗan saɓani. To kaga abin da yana ta daɗa fitowa wa mutane cewa eh, gashi wannan ma kaga wanda ya rubutun ya nuna cewa akwai saɓani ɗin kenan a tsakani. To amma Brother Fuad, ni abin da nake, kamar yadda muka yi program namu na farko dai, ina ganin har yanzu ba a makara ba, wato shi Chief Imam da wannan ɗansan kaman wato da iya sasanta su. Akwai hanyoyi da za su bi wajen mene sasanta kansu. Domin Chief Imam kaga ai shi a al'amarin abin da ya nuna shine yana so a sasanta a wannan al'amari, kuma shi ma ɗansan ba a nuno wani maganan da ya yi mummuna a kan shi baban shin ba, kuma shi ma baban ba a nuna ya yi wani magana a game da ɗan ba. To kaga mutane ne suke nema su kawo wani farraka ko kuma saɓani a tsakanin shi wannan baba ɗin, wato Chief Imam, da kuma shi Yahaya Amin a tsakanin
Do Fati Fati ta rubuta yanzu nan kan WhatsApp number Cable FM. Wai Brother Fuad, wai ku faɗi gaskiya, Sheikh Abdul Wadud daga Kumashi, in ji Fati, wai shine matsalan nan duka, ba zancen Sheikh Yahya Amin ba ne. Wai in Sheikh Wadud in ya bar shiga tsakanin baba da da, baba da da ba su samu matsala, in ji Fati. Kaga irin maganan nan, ita kuma fahimtar da ta yi kenan. Wai wancan malami da ya kuma shi na wai shi in ya fita tsakiyan nan tsakanin baba da ɗan ba ji wani na ce kace kuma, wai peace kenan. Amma wai matsalan yana tsakiyan nan, ya zauna tsakiyan nan dim, baba na nan, da na nan, in ji Fati. Ta rubuto daga London, ta rubuta wannan wa abin da ke faruwa kenan. Kaga irin wanga comment na ko da view shi yadda abin yake. Last week da muka yi magana few days ago, zaka tuna wata kuma ta ce wai wutan da ke tsakanin Sheikh Yahya Amin da Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, baban shi, wai wutan nan duka daga Kumashi ya fito. Zaka tuna wata ban yana ta rubuto wannan magana?
Yes.
To daga Kumashi da take faɗi wannan, Kumashin kuma wurin nan shi Sheikh Abdulwadud yake base. To ka gani, ban sani ba ko bawon Allah guda gudan ga ta da
Ba shine kamar ina tuna akwai maganan da na rubuto maka, na ce maka ta yi harbin iska, in da ka tuna abin da na ce maka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Harbin iska.
To kaga wangan ga ita ta fito direct ta faɗi, wancan nan ba za fada suna ba, amma Fatin, ka gani ko Fati ne ranar ta sake sunanta ta zama Allah.
wani. To ni ga tambayan da zan maka direct, shi wato Sheikh Wadud wanda ake ganin kaman shi yake da hannu a wannan al'amari ɗin. Me hujja? Akwai wani hujjan da suka bayar ne wanda za a iya cewa yana da hannu a rashin sasanta tsakanin wayannan manyan maluma ko kuma tsakanin baba da ɗaɗan?
Tambaya mai kyau, Brother Ibrahim. Ka san ni dai ka mini tambaya Fuad Umar, gaskiya da na faɗi, na sani shi zan faɗi, abin da na fahimci shi zan faɗi maka. Brother Ibrahim, ka ce akwai wani hujja. To kaga a wuri na hujja shine in gan video ko in ga audio. Ka gani? In ga video ko in ga audio ko in ganga mai shin ya rubuta wani wasika ya sa annu. To wannan nan ni ban gani ba, tsakanina da Allah ban gani ba. Amma kaga in ka tambaye wasu, sai suna reference wasu actions, wasu abaici, wasu indirect da kuma direct actions, sai su base da shi. Amma dai ni na fi so wani abu concrete, wani abu da yake gashi nan, wanda yake da an buga maka sauti nan ka ji boom, zaka ce kaman ba shakka mai shi nan ga intention shi. Amma ban da wannan clear concrete wato evidence ko in ce wanda mutane suka present. Amma in dai ka ce mu je based on actions da kuma wasu abubuwa indirect koko direct, wannan kuma mu ya mu yi lissafin shi. Amma so da yawan nan za ka samu shi wrong, za ka same shi wrong, domin in mutum bai faɗa abu da bakin shi karara ba, ko bai rubuta karara ba, ko bai yi shi karara ba, in za ka doki kwakwalwanka da fahimtanka ka yi maganan nan, ka same shi way way wrong. To ka gani kuma ina taka sansan kan wannan ɓangaren nan. Na'am, Brother Ibrahim.
To Brother Fuad, kaga a bayyane dai tunda mun fahimci kamar babu wani wato hujja ƙarara wanda ya nuna ga audio clip na magana Sheikh Wadudu ko kuma wani bidiyo inda yake goyon bayan wannan saɓani. Ni ina ganin wato duk wani wato zargi da ake na ganin cewa shi yake hura wannan wuta, mutane kamar ba sa da wani hujja, suna kawai zargi ne, wanda zargi kuma ba za ka hana mai yi yi ba, don maybe shi hala yana da wani hujja da ya kama. Amma mu dai a yanzu a bayyane a zahiri ba mu da wani hujjan da za mu nuna wannan al'amari da yake faruwa, sai mun samu wato fact a ƙasa wanda za mu nuna wa mutane.
Amma fa, Brother Ibrahim.
Eh, okay.
Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Kaga wannan mutanen da suke point fingers a Sheikh Abdulwadud, suna cewa kamar shi ke tsakiyan rashin zaman lafiya tsakanin Chief Imam da dansa Sheikh Yahya Lamin. Wannan magana na ya daɗe ana fadiwa, ya daɗe. To kagan ya daɗe ana fadiwa, ya daɗe ana fadiwa, kuma abin ya kamata at some point ya address abin nan. Domin abin da ya sa irin wannan maganan nan yana sama mutum tambo, yana sama wato kura a sunan mutum. Ka fahimce ni? In ka ce, "Oh, bari ignore wannan abin nan." To ka gani, shi yasa saboda wannan nan aka ce wai mutum in aka yi wani maganganu hakan ga masu nauyi kanka, in kai shuru baka fada wani abu, wani lokaci wasu na dokan shi kaman gaskiya ne, baka da abin fada, shi sa kai shuru. Ka gane? To wasu fahimtar su kenan. To waɗanda suke da wannan fahimtar na, kagan suna yawan jeri wannan magana, suna jeri wannan tarihi ko wannan magana, shi kagan sun zo sun conclude kuma suna blame kaman shine matsalan, shine headache nan. In ya sake, in ya janye, an samu zaman lafiya. To wannan na ganka wani lokaci shuru nan yana contribute to that. Shi yasa at some point, either direct or indirect, ya kamata ya take abin nan heads on, ya address abin nan, ko individually ko a da shi da Sheikh Alamin together, either su yi shi together ko a'a wanda domin so da yawa shi ake, domin kaga abin da ya sa ya zama easily ma mutane su point fingers su ce Sheikh Abdulwadud shi ke yi, shi ke yi, shi ne ke sakiyan su ke kawo matsalan. Ga abin da ya sa, domin kagan Sheikh Yahya Lamin shi mazaunin shi kenan tun farko. Ka fahimce ni? Aha, mazaunin shi kenan tun farko. Shi yasa wasu suna gan kaman tun da mazaunin shi ne tun farko, shi bai kawo, bai split wurin nan. Ka gane ko? Bai split wurin nan domin shi gidan shi kenan. To wanga wancan ɓangare kuma suna gan kaman wancan malamin kuma shi mazaunin shi ne, shi kuma a matsayin baban shi ne, amma dai base shi na da nisa. Yasa in ya zo shi zai samu wani interest da wurin ne ya zafi, bai affect shi too much because ya yi U-turn and go back home. On the other hand nan, wannan shi gidan shi ne, bai so wurin ya samu wani difficulties, domin at the end of the day wurin yake kenan. Ni da gaskiya maganganun left and right da suke yin jita-jita ne, amma bayan Allah nan da kansu ina need wani audio, wani video karara in support wannan maganan nan. Yasa ta ɓangaren Sheikh Yahya Lamin baka taba samun wani video ko wani audio ya kira sunan Sheikh Abdul Wadud ya mishi bakar magana, baka samu ko ɗaya. Ta gane? Haka kuma ta ɓangaren Sheikh Abdul Wadud baka samu, ko ka je space ka kuma baka samu video ko audio da zaka ji shi kuma ya yi ma Sheikh Yahya Lamin direct ya kira sunan shi ya mishi bakar magana, baka samu. Shi yasa Sheikh Barabi ya yi difficult, amma gashi na mabiyan dai da kuma observers na suna point fingers, suna point fingers. Sai sabin ce very sketchy. Nam, go ahead.
To, Brother Fuad, wannan al'amari ne mai ɗaura kai. To, amma Brother Fuad, ni ma ina da personal question na da nake so na maka.
Su wayannan manyan malama guda biyu da ake ɗan cece kuce a game da wannan al'amari ɗin gaba ɗaya. Mun san dai Chief Imam wato shugaba ne na musulmai na Ghana da kuma Nigeria da kuma Afirka ma gaba
Afirka duk musulmi Ghana, in ka shigo Ghana, ko kai Ghanaian ne, ko kai Nigeria ne, ko kai Burkina ne, Togolese ne, in ka shigo Ghana, babanka kenan, kakanka kenan, shugaban musulmai. Na'am.
To, Brother Fuad, wannan al'amarin su ni ina ga kaman yana da nasaba da kaman ganin fico na wannan kujera ɗin. Ana ga kaman, ni ina ga kaman akwai kishin kishin wani na bukatan wannan kujera daga cikinsu. Wato ko shi Sheikh Yahya Amin ko kuma shi Sheikh Wadudu. Amma kai ya ka fahimci al'amarin? Ni ina ga kaman akwai ƙanshin kaman suna shinshinan wannan kujera ɗin, kaman kujeran ne. Ni a abin da na fahimta kenan. Amma ban sani ba ko kai ka lura da al'amarin haka ne ko kuma ba haka ba.
To, na ji dai mutane da dama sukan fada wani magana mai kama da abin da ka faɗi. Ka gani? Su ce wai a wasu suna rigima kan kujeran ne. Bi mana na shugabancin musulmai na ƙasar Ghana, wai suna rigima kan kujeran. Wasu su ce wai Sheikh Wadud wai shi ke bukatan kujeran. Wasu kuma su ce wai Sheikh Alamin shi ke buƙata. Amma ga kujeran shi National Chief Imam nan, in ka duba abin nan, kujera guda biyu gare shi. Ka gani? Na farko, akwai kujera, na'am, shine akwai kujera na matsayin shi babban malami, bi ma'ana in yau ba shi nan, halifan shi zai kasance kan wannan kujeran nan. Ka gane? Akwai wannan kujeran. From wannan viewpoint ko angle, ba za ka ce Sheikh Yahya Lamin yana kwaɗan wannan kujeran ba. Domin abin da ya sa na faɗi, shi Sheikh Yahya Lamin shi ne babban almajiri na Chief Imam, kuma shi ke next in line kan wannan kujeran na halifancin Chief Imam. Shi yasa wanda suka za su ce kaman shi yana rigima kan kujeran nan bai make sense, hankali bai doka. Domin kan wannan yanda na researching sha'anin kenan ta wannan ɓangare. Kai ne Brother Ibrahim, kana nan da babanka. Babanka ne ya rene ka, ya karatar da kai. Yau kai ne babba cikin 'ya'yan baban, kuma na almajirin kai ne babba, na yaran kuma kai ne babba. Wani zo ce mini kaman kana rigima ko kana kokuwa kan kujeran babanka, halifanci, kagan ba zan process abin nan kamar sun yi tunani mai zurfi ba. Domin kai ne, in ba shi nan kai ne. Bi ma wani kokuwa za ka yi fa wani kujera kuma abin da yake naka ne, ba fada wurin nan. Ka gane ko? Domin kai ne, by all criteria nan kai ne halifan babanka, kai ne dan shi babba. Kaga wurin nan ba wani magana. Shi yasa wannan ta wannan ɓangaren nan, in ka ce Sheikh Yahya Lamin yana wani batun kujeran nan, I don't think kamar ya cross mind shi ko ya ya je da ya waste time on those things. Domin me? Domin it's something that is so obvious, kamar shine halifan bawan Allah, shine babban almajirin shi, kuma shine babban dan shi. Kaga ya check all the boxes and no need ya waste time shi kan wani argument ko wani fada kan kujera. Na'am, go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, na fahimci wato wannan al'amarin sosai, kuma ni dai yanzu abin da za mu yi fata shine wato dukkan su wayannan shugabanni ne suna da magoya baya, Allah ya kawo wato daidaito a tsakani. Ko da yake duka dai mun san suna ma da daidaito, wato kamar magoya baya ne suke so su haddasa wani al'amari a tsakanin wayannan manyan maluma ɗin.
A ba yarda da maganan nan ba.
Sanin daidai.
Ba yarda da wannan magana kaman wani mabiya kawai suke son su shirya wani ba. Akwai wani abu, the only thing ne, wani lokacin manyan maluma na ba su da bold su kira sunan su fada magana direct.
Waɗanda su kuma suke gan wasu abubuwa based on actions, direct or indirect na su kuma sun gan wani abu ne. So da yawa kuma in ka je kai bincike abin da suke aunawa su yi wani magana, kana ga wani alama kaman something is not correct. Ka gane ku?
It's not
Akwai wani abu, akwai wani abu. Shi yasa in aka ce an dismiss duka su wannan mabiyan koko a masu almajirinci tsakanin manyan maluman suke wannan abin nan by themselves, na doubt, na question. Na'am.
Ok, to dai Brother Fuad, abinda za mu yi fata shine su clearing air, su fito su nuna wa mutane cewa wato wannan al'amarin da ake zargi ɗin ba gaskiya ba ne, wato duka jita-jita ne. Maganan sun kaga dai kore dukan wani zargi da ake yi na cece-kuce a game da wannan al'amari ɗin. Ina ga shi ne
Ai wani lokaci, Brother Ibrahim, an taba cewa kamar wai ba wani matsala, komi daidai ne, suna ba wani problem, ba menene menene. To da aka yi magana aka kare, ba kai ko'ina ba, shega Chief Imam da kanshi ya yi magana kan video, ya nuna matsalan da yake akwai. Kagan problem?
Okay.
To ka gani, irin wannan abin da nake faɗuwa kenan. An ce ba problem ba, wai ba problem. Lokacin nan in za ka yi magana ta ce, "Ah, hey, shanan duka ba su da wani matsala tsakanin su." To wannan lokacin da ake wannan magana, shega Chief Imam ya yi wannan magana shi. To kaga irin wannan nan sha ce akwai magana kenan, ma ba su a yi magana. Ka gani, shi yasa wanda za su zo su maka daɗin baki, ba wani magana, kai kana son ka kawo wani magana, kai kana son to da Chief Imam ya zo ya faɗi kamar akwai magana, ya nuna abin da ke ci mishi tuwo a kwarya, abin da ke damun shi, abin da ya kamata yi. Wannan lokacin nan waɗanda suka ce ba magana, ba wani matsalan nan, ba su ji ba ne, ba su ji da kunninsu ba. Wannan lokacin da Chief Imam kuma ya magana kan bidiyon nan da kowai gan duniyan nan, ka je ka ce wa wani almajiri ne ke so ta da wani abu. Annan gashi nan babban limamu da kanshi ya yi magana. Shi yasa maganan nan da yake akwai nan ya kamata su shiga kamar yadda Chief Imam ya yi magana. Kagan ya yi magana wato na shugabanci na babba, maganan shi kuma akwai gwaninta ciki, kuma ya shiga daidai. Ya sa maganan nan a hannun mutanen da yake su da za su yi abin da ya kamata a yi, shine manyan maluma da manyan sarakai. Ka gani, sarakunan ya ce su tashi su saya, amma unfortunately wannan sarakunan da muke da su na gargajiyan nan sun zama sarakunan shan alewa ne a zorin wasa, a ba su alewa su sha, a ba su kuma kyautan kuɗi. Sa'an nan ranar sallah kuma su zo su hawo dawakai. Kai, dawakan ma wani kanana irin yaran dawakan da suke hawa yanzu. Me shi sa babban kaya, shi zo ya ajiye, zo na kan wani diyan doki, ina ya kan ga wani abin nan ne suke focus kan. Amma inda kaman suna on top of what they doing, their job da ya ba su wannan aikin nan, da war hakan ga su yi wannan aikin nan. Tun wannan lokacin da na gan Chief Imam da kanshi ya yi magana kan video nan, wannan lokacin nan na ce ba wani shakki da zai zo ya gaya mana kaman ba wani matsala kuma an tashi kan wannan, tun da shi ya yi magana. Ka fahimce ni? Domin kafin ya yi maganan nan, da ka buɗe baki za ka faɗo shi, ka ga wani shaki ya zo kan WhatsApp da wani
Ya ce ba matsala.
Eh, da wani wuya kamar wani igiya, ya zo ya saya, zai maka wani magana. Ai Mr. Fuad, almajiran nan ne, ba wani matsala fa. Ka gani, ka ga wani bai faɗi wani abu ba, wani bai faɗi wani abu ba, su yaran nan ne ke kaza. To gashi nan da babban imamu yayi maganan nan, wani shakki ya zo zai ce kaman wai ba wani matsala kuma. Nan ya gan abin ya fito karara kaman akwai matsala kuma ba magance shi ba. Shi yasa wani magana wai a kun shiru, ba wani komi, komi daidai ne. To shi ke sa abin yana ci gaba ba samun bakin zare na, kuma ba adalci ba ne for wato to the parties da yake suna involved. Domin kagan kamar da na maka magana previously, Sheikh Yahya Lamin, da na fara jin wasu maganganu da yawa, na yi research, kaga kamar each and every time in za ka gan shugaban baban shi Chief Imam, in baban shi na present, baka jin one word bakin shi, kalma ɗaya, yana shuru ne.
Yana ladabi, wato yana biyayya. Baka wato kai ko me kake son ka yi, faɗi at that place, jefa, amma kaga ya remain humble, humble. To ka gani, shi yasa wannan ɓangaren nan wani abu ne da yake ba ni nake faɗi ba, bincike nuna haka nan. Ka je kan YouTube in ka research ka gani, abin yana da beautiful, yana da beautiful. To kaga ya gwada maka kaman yana nan ready, kuma yana nan kowane lokaci a ƙarƙashin baban shi Chief Imam, bai fita ƙarƙashin baban shi ba. Maybe abu ya yi a little bit clouded, ka gane, because of wasu few things in da yake maybe external element sun jefo ƙwace kaman suna da hannu ciki. Amma shi a matsayin shi na almajirin Chief Imam, na gan kamar yana show mishi wato biyayyan nan, at least by staying calm cikin presence shi da kuma kaskatar da kanshi kuma a cikin presence shi. Wannan kuma ya ba da hope ko ya reassure na kaman bai da problem, kuma bai duban abin na yanda wasu suke fada. To in aka samu all sides, ina ce shi yasa a right there kuma wannan kuma na gwada mini kuma kaman wato kuran nan da ke shigen nan ba wurin shi yake fitowa ba, domin inda shi zai zama wanda zai doki wato wani niyya ya kasance wanda zai yi wani abu da zai kawo matsala tsakanin shi da baban shi da gangan, da baka gan shi in his presence, ka gane ko? Balantana ya zo ya dunkule kan shi, ya yi ladabi, ya gurfana, ya suguna, ya yi biyayya. I don't think kamar da ya yi haka nan. The fact that yana yi wannan baban nan duka, ya check wannan boxes na gwada maka kaman yana nan kuma right at the service na wato baban shi every time, kuma ya resist ya let go wannan responsibility na. That's the way I look at it. Ka gani, shi sa wannan abin nan da ake fada bangarori dai, kaga wasu suna da ɓangare. To masu ɓangaren nan su sun zo za su yi magana, wato maganansu one sided, zage-zage, bai take one second an zage wani, ka gani. Sa'annan kuma manyan maluman nan duka, dukansu Chief Imam 'ya'yan shi ne, ka understand ko? 'Ya'yan shi ne. Kuma kai Brother Ibrahim da muke magana da kai, Chief Imam kakanka ne. The only difference ne kana nisa ne, amma da ka zo kusa ka realize haka nan. Shi ne abin nan, shi ne abin nan. Shi ta in ya zo shi kamar ya nuna kamar wani abu na damun shi, yana need abin a solve wannan abin kenan. Kuma video nan da ya yi, in ka ji dattijo na magana, malam, kana jin wani abu jikinka, baka kana hope kaman everything will be okay. Ya so dattijo ne samu kwanciyar hankali. To ka gani, dattijon kuma ka gan kamar tsakanin shi da ɗan shi Sheikh Yahya Lamin soyayya mai ƙarfi ne yana na wurin, mai ƙarfi. Abin da yasa na faɗa haka na, inda ba soyayya mai ƙarfi da baka gan ya yi wani magana cewa kamar a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Abin da ni na fahimce cikin wannan bidiyon nan, yana gwada ma mutane, yana fada ma mutane har yau har gobe. Kai ba ka ji yadda Chief Imam ke kiran Sheikh Yahya Lamin ba? Dan shi yake kiran shi fa.
Sosai sosai ma.
Ah, kaga wurin da ya gwada maka ko dan shi yake kiran shi, kuma gaskiyan magana kuma kenan dan shi ne. Right, ya gwada maka ba soyayya na da ƙarfi tsakaninsu. Wani abu kuma ne da yake wato Chief Imam yana jin daɗin wannan soyayyen da zumuncin tsakanin shi da dan shi. Duka wannan kure-kuren nan bai so, yana son kuren ya wasi, ka gane, yana so ya wasi. To wannan kure-kuren kuma wasu suka ce wani aka share kure-kuren nan, sai wasu su jefo sabon kura, sai su ce wai yana fito daga Kumashi. To wurin nan kuma ka ce Kumashi, sai ka sana ma mutane da yawa wani kallo. To rashin adalcin wannan ɓangare ne, ba video ba audio, ka gane, kamar wani ne yake yin daga Kumashi.
Amma da aka samu wannan abin, wasu dai sun ce wasu suna da wannan, suna da shi da nuna kamar daga kuma shaki jefa jefa wannan abin nan. Shine da zun ga wata take magana, ta ce wai Sheikh Abdulwadud, Wai Fatima wai fita tsakiyan, in ya fita tsakiyan nan kuran ya daina kenan, shine wutan da ke tsakiya tsakanin baba da dan.
Fatima.
Ya janye, wai ya Sheikh Yahya Lamin da Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu wai sun samu zaman lafiya. Ita kuma viewpoint take tana da wannan view kuma da point, ba mai hana ta abin da ta fahimce kenan. Wani kuma ya disagree. In kana sauraron mu yanzu nan, mun doki minti 5 ko kusan 10, kaya ka kira, ka call Kibla FM, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma kaka zo gaya, kaka kira gaya, ka zo ka yi magana abin da ka fahimce she ka zo ka faɗi. An baka wannan daman nan, ka zo ka fada wannan magana. Shi yasa in kana sauraron mu yanzu nan, yanzu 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 ga fa ba mu so bayan mun gama sannan a zo a yi muna iri wani maganganu na ka gane.
Shigo gaya.
Aha, yanzu ne zaka kira ka zo ka faɗi muna. Domin kaga open discussion dai, ni na faɗi, Brother Ibrahim ya faɗi, sun faɗi, mun faɗi, kowa ya faɗi. Gashi nan akwai wasu comments ko wanda suke saurara ta ɓangaren Facebook page na Qibla FM da YouTube channel na Qibla FM, sun bar message. Akwai saƙonni nan, comments zan ce. Ban sani ba in kana kallo, she mu karanta kadan cikin su kafin mu doki kira ɗaya, sannan mu sallama. Mun dawo fa, mun dawo mu ci gaba da sauran maganan da ya kamata mu yi. Go ahead.
Okay, Brother Fuad. Sale Abubakar ya rubuta, Allah ya ƙara soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin, amin.
Sai Sheikh Bukar Banki ya ce Allah ya baka lada. Amin summa amin. Sai Rin da Baba ya ce good question. To ba mu san wani question ɗin ba ne. Sai mu to Brother Fuad, Mubarak ya ce shi like the program. To yana son wato shirin da ake yi kenan. To wannan wasu sakonnin kenan, Brother Fuad,
Shi Mubarak ya ce wai inda ya a invite shi ya zo ya yi magana kan wannan interesting program. To a dan wa Malam Mubarak, kaga mun buɗe phone lines yanzu da muna so mu doki kira ɗaya. Kira ɗaya, sannan mu kulle lines. Sai in dai kana da abin da zaka faɗa, ka kira ka zo ka faɗi. Wai I like this program, Mr. Fuad. It's very important issue. In ji shi Mubarak Sani kenan. Wai issue ne da yake na da very important. Gaskiya ne. Yana da muhimmanci domin batun zaman lafiya ne. Ka gane? Aha, batun zaman lafiya ne. Kuma kaga zaman lafiya kuma ba ɓoye magana. In ana ɓoye magana bai ka zaman lafiya. Wannan kauyanci ne da kuma rashin education. Kan ka wasu with their little minds and then brains, shi suna yan kaman maganan ka bar shi zaman lafiyan kenan. In ji wa ayan bari maganan nan for long time. She Chief Imam ya zo yi magana ta wannan lokacin na ashe all this while da aka bar maganan nan bai magani abin ba kenan.
Gaskiya ne.
Inda ya magani abin nan, ka da ba gan ya yi magana kan video naka nan. Amma tun da an yi wannan magana da bai zai magana ba.
ba zai magana
To maganan da aka yi ya nuna dai kaman karara abin bai work ba. Kuma in ana nan ana nan, ka gan kaman ya yi sako kuma in dai ba yi abin da ya kamata yi ba.
In dai bai a baya abin da ya kamata ba, in ba kashe maganin ba, in ba ya maganin abu.
Ya sako wani magana kuma. To ka gani, shine muke fata, muna fata
a samu bakin zaren a magance wato matsalolin, fatan mu kenan.
A samu wannan bakin zare abin a magance abin nan. Ta Brother Ibrahim, wasu kuma suna cewa kaman wai babu wani matsala even though Chief Imam ya yi magana, wai babu matsala. To wannan mutane su kuma nasu dalili, wai maganan da ya fadan, wai wasu ke tura shi, wasu mutane suke kawo mishi magana Sai shi kuma ya aiki kan maganar nan. To kaga wannan mutanen da suke da wannan fahimta, ba ni tare da su, ba ni tare da su.
Gaskiya ni ma bana tare da su. Level nashin nan bai ya wuce wannan level ɗin wani ya kawo masa magana ya yi amfani da shi.
Eh, ba wai da ya bincike, ba ni tare da wannan mutane. Ka gani? To wannan maganan nan ban sani ba me yasa suka sun kuke suna yi, amma ni dai gaskiya ban fahimci wannan maganan ba ko kadan, ko kadan. Abinda yake dai akwai shine ka obviously dai information ya ta shigowa in and out ai, domin mutum kai ba wani aljanni ba ne balle ka ta yawo kowane gida kana ji abin da ake yi. Ka gani? Shi zan ne in aka ce wani ya faɗi ma wani shehu wani abu, ba shakka ko masu faɗi musu magana wannan ko ka ki kaso shanan nan duka ana faɗi musu magana.
Eh, akwai kunnuwansu, akwai idanuwansu.
To amma wani ya zo ce maka a shi ba a faɗi musu magana, ka san su manyan mutane ne, suna jin, suna ga abubuwa, suna gan, ka gani? Wani kuma zai faɗi.
Dole ana zuwa gaya musu, amma dai ba za su yi aiki da shi ba ne sai sun yi bincike.
Sun shi su yi bincike. To shine adalcin da za a yi musu. Shi ne adalcin da za a yi musu, ko ba haka ba? Shi yasa from wannan lokacin nan da muna fata, wato ina ce Brother Ibrahim, lokacinmu ya kai mun kulle phone lines nan ba.
Okay, yes.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, na ji kamar murya mai shi kaɗan, shi na ji shiru, ka ji ko? Eh, mai shi na nan. To, bari mu gina mai shi ya so mu domin wanga ma da kan shi ma da yake kasan mun fito ne ba da sanarwa ba. He said the next time za mu zo part 3 mun ba da sanarwa. Domin wasu na nan suna gan kaman ba da sanarwa domin ana tsoro a ji abin da za su faɗi. Wasu tunanin su kenan. Shi sa shi yi da gangan shi za yi maganan nan daga baya sai su ji. Shi su ta daɗin baki, suna ta daɗin baki. Amma shi wanda ya turo sako da ka karanta da zun nan, kaga kila shi kuma akwai abin da ya sa ya faɗa wannan maganan, ya ba da irin wannan narration. Maybe yana da wasu hujjoji. Ni dai abin da ya sa ban karɓi maganan da ya turo 100% ba, domin bai attach da wani hujja mai ƙarfi ba, wani audio ko wani video, wani abu haka nan bai attach ba, ya dai magana ne. To ka gani, ya ce wai Sheikh Yahya Lamin ya jefa ma Sheikh Abdulwadud magana. Ina, ni ban taba ji ba. Kuma da ya fada wannan magana cikin saƙon shi, ko audio ɗaya bai kawo ya nuna haka nan ba, ko video ɗaya bai kawo ya nuna haka ba. To kaga wani abu haka nan shi bari in dai za ka yi adalci ne, ka aje wannan maganan nan gefe, ka ce ba hujja, bai da wani hujja da zai support wannan abin nan. Shi ne dai abin da na fahimci. Amma in ya kawo hujjan nan, in muka ji da kunnuwanmu, a ni ban tsoron ci na ji kuma in faɗi abin da na ji. Kai ka sani, Fuad Umar.
Gaskiya ne.
Ban wani tsoron ce A Kibla FM muna faɗi wani abin da muka ji muka shaida, she mu faɗi mu ce mun ji mun shaida.
gaskiya ne ai.
Amma abin da ba mu ji mun shaida ba, she dai wanda ka faɗi mu ce ka faɗi kayanka ne. Kuma in mun kare wannan shirin ga wanda za ku yi zage-zage, to ku aika zagi na rabi ya tafi Bauchi wurin Brother Ibrahim yake, ku kai mishi nashi rabon zagin nan. Ni kuma nawa da za ku aika mini ku rarraba. A nawa da za su
Su turo da shi, su turo duka kawai Bauchi.
A'a, ni na wannan da za su ba rabi an ka 50% wurin ka. Ni kuma rabin da za su ba ni na zagi da cin mutunci, na rarraba ma ba makiyana duka, ku raba musu. Makiyana.
A ni din ma na so da ni so Bauchin akwai makiyan mu wanda
a rarraba musu wanda za su kira. Shi yasa in ka ji magana ka ce kai zage-zage, To, zagin nan ka yi shi da yawa, domin ka yi shi shi muna da makiyan kuma suna da yawa, shi mu rarraba musu duka.
Kuma ba shi zai hana mu, Brother Fuad, mu sake dawowa gobe
a faɗi gaskiya ba. A gaskiya ne, gaskiya dai shi Abu ɗaya ne mun faɗi komin dacin wannan gaskiyan nan.
gaskiya ba.
Eh, gaskiya. Makiyan mu dai, hey, ku shirya, kun samu an rarraba muku rabon zagi. Brother Ibrahim, godiya muke da ka zo ka jona muka yi wannan program tare. Waɗanda kuke saurara mu kuma, godiya muke muku da kuka zo kuka ba mu aron kunnuwanku. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake dakawa a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In muka buɗe phone lines, in kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka faɗi, kar ka ja baya, kar ka ji tsoro, ka man up, ka kira, ka zo ka tufa albarkacin bakinka, ka feel free ka zo ka faɗi. Amma abu ɗaya, Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, ba rubutowa gaya. Kai, ko me za ka yi Kibla FM, ka zo ka yi shi gaya. Ina hope ku have a good night. Suna na Fuad Umar, salam.